To wannan wasa dai gashi na AFCON shekara ta 2025 ya kawo ƙarshe, kuma a yau Lahadi za a fafata tsakanin ita mai baƙuncin wannan kofi ko kuma wa iya kofi, wato ita Morocco, za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Senegal. Senegal dai ta ci wannan kofi a shekara ta 2022. Sannan kuma wannan ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Morocco, wannan shine karo na uku wanda za ta buga wasan ƙarshe. Ta buga shekara ta 1976 wanda ta ci wannan kofi, sannan kuma a shekara ta 2004 ta zo wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tunisia inda ta yi rashin nasara. So yanzu gashi za ta buga a cin kofin da ita ce take baƙunta. Wannan shine karo na biyu idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco ta ci wannan kofi da zai kasance ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da suke wato karɓar baƙunci a jere kenan. A wancan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cote d'Ivoire a shekara ta 2023 ta karɓi baƙunci ta ci, sannan kuma ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco. To abin duba a nan shine a wayannan ƙungiyoyi guda biyu, idan aka duba za a ga cewa idan tun kafin a zo wannan cin kofi na AFCON kusan su ne manyan ƙungiyoyi da ake ganin babu kamar su wato a nahiyar Afirka. Sannan kuma ƙungiyoyi ne guda biyar, ɗaya daga cikin guda biyar wanda ake ganin dama lalle a ɗaya daga ciki za su ci kofi, kuma ɗaya daga ciki ta farko ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco. A Morocco ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta farko a nahiyar Afirka da taɓa zuwa wasan kusa da na ƙarshe a cin kofin da ya gabata na duniya, wato shekara ta 2022 a wanda aka yi a Qatar. Sun zo har semi final kenan. Sannan kuma ƙungiya ce da ta kai a rankin wato a tsayuwar ƙasa-ƙasa su suka zo na 11, wanda a 11 a duniya nake magana, wanda suna sama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Italiya wacce ta ci kofin duniya har sau huɗu. Ita kuma Senegal ƙungiya ce ta ƙwallon ƙafa ta wacce ta ɗauki wannan kofi a shekara ta 2022, kuma sun tara zaƙaƙuran 'yan wasa a duniya wanda in ka duba wato suna da 'yan wasa ƙwarai da gaske, mai tsaron ragar su Mendy, ga Mane wanda ya ci wato kambun nahiyar Afirka har sau biyu. Sannan kuma ɗan wasa ne da ya shuhura a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kafin ya tsallaka ya tafi Saudi Arabia. Ga kuma 'yan wasa irin su Idris Gueye, ga su nan dai ba za ka wannan ba, su suna da 'yan wasa ƙwararru zaƙaƙurai. Wannan final kusan final ce wacce ake ganin dama ana tunanin hakan za ta iya faruwa. Sai dai babban duba a nan shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco a gaskiya za su cika wannan stadium. Stadium ɗin nan tana da capacity na mutum 69,000, wanda kuma kusan 60,000 in ba a yi wasa ba za su zuba mutanen ƙasarsu, kuma akwai possibility za su saka mutane su kalli wannan wasa kyauta. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal ta yi kuka, ta yi Allah wadai da irin yanayin yadda ake treating ɗinsu. Na farko an ba su tikiti na gaba ɗaya magoya bayansu wanda bai gaza guda 3,000 ba. Sannan na biyu sun yi complain gurin da aka kai su ma su yi atisaye kafin wannan final ɗin. Sannan hatta wajen makwanci ma nan ma sun ga cewa irin yadda aka ba su makwanci gaskiya abin bai yi daɗi ba, sun kai ƙara kuma suna ganin abin da za a yi aka yi hakan bai kamata ba. Sannan kuma wani abu da za mu duba shine shi wanda zai yi alƙalancin wasan nan shine Jean Jacques Ndala, wanda shine referee ko kuma alƙalin wasa wanda ya jagoranci wasan da aka buɗe gasan nan ta farko a inda ƙasar Morocco ta samu nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Comoros Island. To ita CAF ta duba ta ga bajinta da ƙwazonsa, tana ɗan kuma ƙasar Congo ne, kuma tana ganin cewa haƙiƙa shi wannan alƙalin wasa zai yi alƙalanci. To gaskiya wannan kusan duk wani masani da wani mai bincike da nazari da mai fashin baƙi akan harkar ƙwallon ƙafa zai nuna Za ka ga cewa abin yana nuna kamar 50-50. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal tana da kashi 50, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco tana da kashi 50. To amma dai gaskiya duba da irin yanayin yadda ita wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco take da wato ƙarfi, musamman in ka duba a bayanta, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco wasa ɗaya kawai aka iya sa mata ƙwallo, shi ma ɗayan da bugun daga kai sai mai tsaron gida ne a wasan rukuni inda suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mali. To gaskiya tun daga lokacin ba a ma ƙara sa mata wata ƙwallo ba. Sannan kuma 'yan gabanta gaskiya suna ƙoƙari sosai. Brahim Diaz shine ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallo, sai da ya jera wasa biyar ma yana zira ƙwallaye kowane wasa. So wannan yana nuna cewa suna da ƙarfi a gaba da baya. Duk da dai su kansu Senegal ɗin suna da wannan ƙarfafan 'yan wasa. Amma ni abin da nake gani, watakila waɗancan abubuwan aka yi la'akari da su zai iya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco advantage a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Senegal, wanda su yanzu suna ganin kamar kofi ne an kawo musu har gida a gaban iyaye da kakanni da magabata. So fitar da wannan kofin daga wannan na ƙasar tasu zai kasance abu ne matuƙar wahala a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Senegal. Duk da dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Senegal ɗin tana da gogewa, tana da wato jajircewa. Amma dai shi wannan mai horarwa Walid yana ganin wannan ita ce dama wacce zai iya lashe wannan kofi na AFCON, gashi a ƙofar gida an kawo masa. Saboda haka ni ina ganin kamar ita Morocco ta ɗan fi ita ƙasar Senegal damar cin wannan kofi. Amma dai yanayin ƙwallon ƙafa komai zai iya faruwa.